Rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala al'ummar Najeriya. Sunana Abubakar, shugaba Youth Leader na Miyetti Allah Kautal Hore a reshen jihar Lagos. Zan amfani da wannan dama da Allah ya kawo mu a wannan rana mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin wannan rana mai albarka, Allah ya tabbatar da alheri. Ina miƙa jajena ga wannan babban rashi da muka yi ga Sarki Gobir, wanda Allah ya cikawa ga hannu wasu miyagun tsirarrun mutane na cikin ƙasarmu Najeriya, waɗanda suka ɓata muna ƙasa ga baki ɗaya, wanda muke fatan Ubangiji Allah in ma shiriwa ne Allah ya shirye su, in ba ma shiriwa ba ne Allah ya kawo mu sanin abun da ya kamace su. ‘Ya'yan sarki ga baki ɗaya, mazansu da matansu, ina miƙa gaisuwa ta a gare su da kuma al'ummar Najeriya ga baki ɗaya. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, kuma Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri, saboda duk wanda aka wannan abu to wallahi sai dai ya masa addu'a, saboda an ci zarafinsa kuma an ci zarafin mu mu 'yan Najeriya ga baki ɗaya. Sai dai daga nan zai yi magana akan wasu mutanenmu da suke ganin cewa wannan akwai sakacin manyanmu Fulani, shugabannin ƙungiyoyi da kuma sauran wasu masu wakiltarsu. To zan ari bakinsu na ci musu albasa cewa gaskiya duk wani shugaba na Bafulatani da ka sani a Najeriya baya goyon bayan wannan abu da ake cewa wai wannan abu da ake ganin cewa ana ganin wai kamar 'ya'yanmu ne ke yi da ƙannenmu. Babu wani wanda ke goya musu baya, in ma akwai su a ciki babu wani wanda ke goya musu baya ko kaɗan. Sannan abun shawara a nan wurin shine dole sai mun yi ƙoƙari fa mun cire ƙabilanci a rayuwarmu sannan mu yaƙi waɗannan mutane. Mutum ma ya amfanin cewa wai Fulani suna jin daɗin wannan abu, ta ya za su ji daɗi? Ai baka yi musu, baka tausaya musu ba, kuma baka yi wa kanka ma kishi ba. Kafin ma a ƙware ka kila da naira 5,000, su Fulani an ƙware su da miliyan 1. Kafin a fara kama kowa a yi kidnapping a je a ɓoye shi, Fulani su ne ake ɓoya, ana kora musu dukiyoyinsu, ana ɓatar da su, ana tayar musu da hankali. Yanzu ka diba kai musu ma uzuri, mu Fulanin daji har yanzu ba mu da hanyar zama a cikin daji mu hankalin mu kwance, kuma ba mu shigo a cikin gari cikin kwanciyar hankali. Shin mu ina muke son mu sa kanmu? Tashin hankali ya riga ka mu mun yi kuma son a haɗa kai a yaƙi waɗannan mutane. Wallahi ba ma son abun da ya ɓata mana suna a ƙasarmu. Duk wanda kaga yana yin wannan abu, wallahi mu ba mu ɗauke shi Bafulatanin gaskiya ba ne, ƙarya ne. Mutum ne wanda ya zamanto ba ya da ɗa'a, ba ya da mutunci. Menene Fulatanci? Ɗa'a da biyayya da kuma girmama manya shine Fulatancin. To ka bar shi, ina ake ce ma Bafulatani? Ba Bafulatani kake ba idan ka shiga wannan hanya. Don haka mun yi Allah wadai da irin waɗannan miyagun mutane da ke irin wannan abu. Allah wadare da su. Ba ma tare da su, ba ma goyon bayan su, ko ba ma so. In akwai hanyar da za ku fito mana da tana a ɓatar da waɗannan mutane, muna goyon baya. Duk wanda aka sama a bisa ga wannan hanya, a bi doka yadda ya dace a yi masa. In kashe shi ya kamata a yi, in doka ta kashe shi, in kuma ya kamata a tura shi ƙiri-ƙiri haka doka ta tanada, wala ba sababu laihi, muna goyon bayan wannan abu. Don haka ba ma goyon bayan waɗannan mutane, ba ma goyon bayan su, kuma ba ma tare da su, kuma ba mu ɗauke su Fulani ba, ba Fulani ba ne. Kada wani, muna jin wasu suna ɗaukar cewa wai a ɗauki bindigogi a zo a kashe Hillani. Su ma Hillani akwai masu hitowa su ce kowa ya je ya sai bindiga, ya ji ƙoƙari. Waɗanda daga cikin miyagun ne fa ke faɗin wannan magana, ba Fulani ƙwarai na ba ne. Su ce wai a ɗauki bindigogi a je saboda yaƙi yana zuwa. To ba ma fatan yaƙi a Najeriya mu gabaki ɗaya. Ba haka muke so ba. Muna son a samu hanya ta sulhu, ta fahimtar juna tsakaninmu da Hausawanmu, mu yaƙi waɗannan mutane. Ubangiji Allah shi kore mana su, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Ina kira da wani Bahaushe da Bafulatani gabaki ɗaya a Najeriya, kada ya kasance cikin miyagun nan. Kada shi yadda ya shiga cikin waɗannan miyagun mutane. Kada shi yadda ya shiga cikin hali irin wannan na muggan mutane. Ni ba na goyon bayan waɗannan mutane, kuma ba na son an samu ma mu'amala da wanda ke goyon bayan su gabaki ɗaya. Don haka nake kira ga dukkan wani ɗan adam, musulmi ko ba musulmi ba, Bafulatani ko ba Bafulatani ba, Bahaushe ko ba Bahaushe ba, ko Bayarbe, ɗan arewa wanda ke kishin arewa, kada shi yadda shi ba da goyon baya wai a ɗauki makamai a je a tunkari waɗanda ba ta shafa ba, a halaka su, a ji musu. Wannan ba mataki ne wanda zai kawo ma Najeriya ci gaba ba. Muna da kira ga gwamnati ta ɗauki mataki ga waɗannan mutanen. Ta ɗauki mataki ga waɗannan mutanen. Kuma dole mu ma talakawa sai mun daure mun ba gwamnati haɗin kai.
Saboda wannan masifar ba a san inda za ta je ba. Don haka mu yi ƙoƙari mu matasa mu tsaya tsayin daka, mu kare garinmu, mu kare anguwanmu, mu kare rugganmu, mu kare dukkan wani wanda zai taho ya ɓata muna ƙasanmu gaba ɗaya. Ba ma goyon bayan wannan. Duk wanda ke dibin Fulani suna goyon bayan wannan, wallahi ya cutar da mu. Wallahi ya cutar da mu. Ba za mu ce ba za mu yafe mai ba saboda musulmi ne ɗan uwanmu, kuma ana son musulmi mai yafiya. Amma wallahi ya cutar da mu. Don haka shi nemi gafara zuwa a gare mu, mu yafe masa. Ubangiji Allah shi kawo mu ƙasarmu zaman lafiya. Da haka nake miƙa gaisuwa ta ga dukkan wani ɗan Najeriya. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya.